Wanda baya da addini kwata-kwata, ku fahimci wannan da kyau, wanda baya da addini kwata-kwata yana iya ya zauna lafiya saboda duniya a nan ne kaɗai inda rabonsu yake. Amma kai mumini da ke sa ran rabon lahira, to idan ka yi ba daidai ba a addini sai Allah ya kama ka. Amma wanda ya ce ba ruwansa da Allah, ko shi kafiri ne bai yi imani ba, idan ya zo Allah zai iya barinsa ya ji daɗi. Shine ma'anan qul tamatta bi kufrika qalilan, shine ma'anan wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kulu. Idan kuka yi imani ko kuma abubuwa na imani suka zo muku sai kuka ƙi ku yi imani, to nan Allah yana isa ko kuna jin daɗi fa sai Allah ya ƙwace jin daɗi. Kuma komin nagartar ku, kuma koya ƙasar ku take duk tsarkinta, Allah ya taɓa yin haka wa Makka ma. Akwai ƙasar da tafi Makka tsarki? Shi na Allah ce wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'amillah fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawf bima kanu yasna'un. Allah ya ce yana ba da labari na misali akan wata alƙarya, wani gari, shine garin Makka, wanda suke zaune a cikin zaman lafiya kuma ga arziki ta ko ta ina. Fa kafarat bi an'amillah, sai suka yi wa Allah butulci. Fa adhaqaha Allahu libasal ju', sai Allah madaukakin sarki ya ɗora musu rigar yunwa wal khawf, da rigar tsoro, bima kanu yasna'un, saboda laifin da suka yi. Wannan ya zama jan kunne akan kowane gari, kowace mutane, kowace kabila, kowace al'umma. Duk yadda kuke kuna tsammani ku na Allah ne, idan kuka tsokani Allah, to Allah yana iya kawo muku bala'i da musiba na tsoro da yunwa da talauci da rashin aminci, irin yadda Allah ya taɓa yi wa Makka. Don duk yadda garin ku yake bai kai Makka ba, duk albarkan mutanen ku ba su kai albarkan mutanen Makka ba, amma da suka tsokani Allah, Allah ya nuna musu cewa zai iya, kuma ya yi a kansu.